Muna so mu yi bayanai kashi biyu insha Allah ta'ala. Bayani ta farko, za mu ji shin abin da Albani ya yi daidai ne, kuma menene kaskancin da ya samu almajiran Albani? Shin a tsakanin mata iyalan Albani da wannan almajiran, suwa ya kamata a yi wa adalci? Wannan kaso ta farko kenan. Kaso ta biyu kuma zai zo insha Allah a mai taken walan tajida li sunnatillahi tabdilan, kuma wa tilka hujjatuna atayna hadi Ibrahim, mai taken wannan zai zo. Amma yanzu za mu dubi abin da ya faru a ma'aunin shari'a ne. Yanzu danna mana maganar iyalin Albani, matar Albani na farko, sai ka cire igiya.
Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna miƙa godiya ga Ubangiji Allah a cikin yalwacewa tasa ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka na birnin Zazzau, ba don komai ba sai don tabbatarwa ƙarƙashin faɗin Allah malakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce ai fata bayyana shi ne fata sabbatu, to wannan shi ya kawo mu. Da farko yau muna bi ga watan Sha'ban 1446, wanda ya daidai ga 1 ga watan Fabrairu 2025, da safiyan Asabati a cikin birnin Zazzau. Ga mu muna tare da wata baiwan Allah wanda za ku ji daga bakinta. Tun shigo mu gidan nan mun yi mun ta cire niƙabinta, ta ce a ita tana kan minhajin cewa fuska al'aura ne. To wajen mu roƙa mu roƙa, amma da ƙyar yardan Allah ta gamsu za ta cire niƙabinta. Malama, lalura ne in tafizin mahzuwat, Allah ya taimaka a cire niƙabin. Duk lalura. To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ɗakin taro da kuma masu kallon mu a sassan ƙasashe na Afirka. Mun tattaru ne ƙarƙashin bidiyon da muka ji Albani TV sun saka da babban ɗan Albani mai suna Abdulrahman Adam Albanin Zaria. To shine muka zo takanas ta Kano domin mutane kiraye-kiraye ya yi yawa, in ce wato su mutane sun shiga cikin wani rudani, sun rasa menene gaskiya. Can ɓarayin sun ce kaza, can sun ce kaza, to mutane sun shiga cikin rudani. To insha Allahu shi ne muka zo mu cire mutane a cikin rudani da yardan Allah. Da farko za mu so mu ji da wace ce muke tare a cikin ɗakin taro.
Sunana Sa'adatu Aliyu Adam. Ni ce mahaifiyar Abdulrahman. Uwar gidan Malam Auwal Albani.
Na'am.
Ce matar shi ta farko.
Na'am.
Muna da 'ya'ya tara da su.
Na'am.
Da shi.
Na'am.
Akwai Abdulrahman.
Na'am.
Akwai Abdulbarri.
Biyu.
Akwai Abdulwahid.
Uku.
Akwai Abdulhalim.
Hudu.
Akwai Abdulhaq.
Biyar.
Sai a cikin mata akwai Aisha.
Shida.
Akwai Jamila.
Bakwai.
Akwai Mariya. Akwai Halima.
Takwas. Tara. Su ne 'ya'yan da kuka haifa da marigayi Malam Albani Zaria. Allah shi ya musu albarka. To mun ji a cikin wannan bidiyon da suka fitar a satin da ya shuɗe, akwai bayanai da shi Abdulrahman babban ɗanki kenan ya yi dangane da gidan gabaki ɗaya. Shi ne muke so mu ji daga bakin ki. Shin maganar da ya gaya gaskiya ne? In gaskiya ne, duk duniya kowa ya sani. To shi ma in kuma ƙarya ne, shi ma kowa ya sani. Yaya gaskiyan bayanan da ya yi da tuhume-tuhume da kuma ƙaryatawa da ya yi dangane da wannan bidiyon?
Maganar da ya fito ya faɗa duka ba gaskiya a ciki.
Duka maganganun?
Duka maganganun da ya faɗa ba gaskiya a cikinsu.
Je zuwa.
Magana Fatima da ya faɗi, Fatima ba ta da larura.
Na'am.
Fatima tana da larurar ciwon hanta.
An je an gwada asibiti an tabbatar.
An tabbatar tana da ciwon hanta. Na kira shi na ce mishi Fatima ba ta da lafiya.
Shi wane kin ga kin Na'am.
Na kira Abdulrahman. Na ce Fatima ba ta da lafiya.
Na'am.
Tana fama da ciwon hanta.
Na'am.
An je an yi test, ya ce to in Allah ya kai mu gobe ta zo.
Ce mana shi.
In je in kai ta asibitin da kaina.
Na'am.
Tabbatar da haka ne. Ya ɗauki Fatima suka je asibiti.
Na'am.
Aka je aka yi test, ya kira ni a waya ya ce Ummi mun je mun dawo an yi test.
Na'am.
Ciwon nan.
Ya fita?
Bara mu sake sabon ci gaba ko?
A.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A ‘yan uwa, a farko shi yasa rayuwarmu tun da Wahabiyawa suka kasance a ƙasar nan, rayuwar musulmai gaba ɗaya ya rubuce. Yanzu shi wannan malami Albani yana da awan malamin hadisi, yana da awan malanta, amma da hannunsa ya rubuta kansa da rayuwarsa da hannunsa. Shi yasa duk lokacin da aka bar hanyar Allah da manzansa, to wallahi tallahi ba abin da za a sha iman da wahala. Na farko, iyalanka nan duk yadda kake so, duk yadda baka so, iyalanka so ne iyalanka. Ɗan uwa musulmi, duk annabawan duniya, duk annabawan duniya suna fatan su samu wanda zai gaje su. Kowa ya yi su wa ya su bin ali Yaqub waje alhu rabbi radi. Ka duba dai annabi Nuhu ya san ɗansa nan ba bai da kirki ba, amma duk da yana fatan Allah ya bashi ceton wannan ɗan nashi, amma daga ƙarshe sai da Allah ya masa boro-boro, innahu laysa min ahli innahu amalun ghayr salih. Sannan tukunna ya haƙura. Shugaban halitta gaba ɗaya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Fatimatu bid'atu minni man aqdaba faqad aqdaba, rawahu Bukhari. Duk wanda ya fusatar da ita to ni ya fusatar. Ka je ka dubi suratul Luqman, yadda Annabi Luqman yake yi da ɗayansa, ya bunai, da takarimi, da yawon takarimi, da yawon girmamawa, yadda zaka ce ya abaci, haka ya dinga kira, yana kiran ɗansa yana masa nasiha. Amma ka duba shi wannan, ya ɗauki ‘ya'yansa kawai shi su ne abokanan gabansa, ya ɗauki iyayensa su ne abokanan gabansa, ya ɗauki matansa makiyansa. To yanzu me ka jawo? Ka jawo bala'i da rigima a familinka. Wannan duk dole zai faru saboda ba ku sai kun yi abin kirki a rayuwarku. Amma dai yanzu ba mu shigo wancan da'ira ba, za mu zo wancan da'ira ko gobe ko jibi. Yanzu ya mu dubi wannan kadiyar, yanzu abin da ya faru. Yanzu matan nan ga ‘yarta tana da ciwon hanta, wannan matan suna cikin hali, amma ka ɗauki kwankwaron kwaf arzikinka ka ce hubusi ne, ka cire ka bayar, kuma ka ce ba hannun iyalanka, matanka da yaranka, saboda kana gaba da su, ka je ka danka wa wasu. Kuma hubusin nan ba ya kamata mutane su lura ba. A wannan makarantar ba maganar hubusi ba, mutane kawai iskanci suke yi ba. In ka ce hubusi ne ba wani abun fi sabilillahi ne ba, kamar masallaci ne kowa ya zo ya yi sallah ya tafi, shine ba ma'anar hubusi ba. Amma makarantar kuɗi ake karɓa ko kyauta ake karantarwa? Kuɗi ake karɓa. Kuɗi ake karɓa a makarantar. To ina magana hubusi ma yanzu? Saboda haka to in dai hubusin ne ma, to a baiwa iyalanka mana su riƙe su gudanar. To yanzu Kaga dai yanzu farko ɗa da uwa suna sa'insa, ɗa da uwa suna sa'insa. Ɗa ya yi ɓangare daban, uwa ta yi ɓangare daban. Ɗa ya fito ya yi magana, uwa ta fito ta karya ta. Shi yasa malam, mutum ya yi abin kirki ya bari, duniyanka ba zai lalace ba. Wallahi tallahi, in ka yi abin kirki duniyanka ba zai lalace ba. An fahimci zancen? Kana lura fa ana ji sosai don abin da namu.
Na'am. Nan yana clear.
Yawa, shi wannan kuma ba.
Duka yana wannan kan na kashe.
Eh?
Na kashe.
Yawa, an fahimci zancen? To, minti ɗaya. Yanzu cikin maganganun matan nan in ka saya kaji, ₦450,000 ake bi 'yar Albani Zaria, amma makarantar nan da aka gina shi a miliyoyin kuɗi ta gagara ɗaukan ta fito da 'yar Albani daga kangi. To wala da annabi, ko almajiran menene amfanin ko Albani bai bar anini ba, bai bar wakafi ba, aka ce ga iyalin Albani tana cikin masifa, ga 'yar Albani tana cikin masifa. In dai ku almajiran 'ya'yan halal ne, ya kamata ku cire wani yarinya daga cikin kangin da ta shiga. Kuma kangin nan kowa zai iya ya faru da ita da shi. Kasuwanci take aka damfare ta, kuma kafin kasuwan na intanet aka damfare ta. Wannan abu ne normal yana faruwa a Nigeria, a duniya. Har ya kai za a yi a kawo mata 'yan sanda a je a ci mutuncinsu. Kuka ce sai sun kawo takardar gida, sun ɗauka suka kawo takardar gida, kuka ce ba ku buƙata. Suka ce to akwai gidansu da kuke haya, ku ba da kuɗin shekara biyu, shekara biyu, ku ba da kuɗin shekara 2 a ceci rayuwar yarinyar nan, kuka ce ba haka ba. To don girman Allah, ina albarka a tare da ku? Ina albarka? Shi yasa alhamdulillah manzo Allah ya yi gaskiya. Shi yasa manzo Allah ya ce alwaladul Kabiru manzilatul abbi, babban ɗa shi yake matsayin uba idan uba ya kawo. Shi yasa na gaya muku da su, kowane annabi yana burin ɗansa ya gaje shi, kowane annabi. To yanzu dan na mana magana shi Albani mu ji shi, sannan mu ba da raddin daidai wa daidai. A sa magana Albani. Ka cire na matan nan ne? Ka cire ba.
Kariya ce.
To, ka sa magana Albani.
Ne waɗannan gine-gine ba nawa ba ne, na Darul Hadisi Salafiya ne. Darul Hadisi Salafiya kuma ni ma ɗalibi ne a cikinta. Kenan ita Darul Hadisi ita ta mallaki kanta, ba a san wanda ya mallake ta ba. So ita sai dai ta mallaka, amma ba a mallakar ta. So kaga tun da ba wanda ya mallake ta hadda ni kaina, to kenan yanzu waye zai gada cikin 'ya'yana? Ba ta bace. Amma makaranta ce ni ma nake cikin ta kuma na ga ya dace in taimaka mata, to dan me za ta zama tawa balle wani nawa ya gada? Amma ina da kamfani Safwa Technologies, shine wannan nake faɗi ko a nan na faɗa na ce wannan kamfani shine nawa. Yanzu gashi can ina ginawa da kamfani da gida, shine wannan ɗalibi na ko gadi ba zai samu a wurin ba. Wannan shine da ni da 'ya'yana, amma wannan makaranta ba tawa ba ce. Me yiwa abin ya ɗaure maka kai? Ba mamaki, saboda galibi ba a rayu a ƙarƙashin karantarwa ta malaman salaf ba. Amma malaman salaf tuntuni suke gina wa da'awoyinsu irin haka. Amma galibi mu a Najeriya mutum yana gina wa kanshi ne da 'ya'yan shi. Amma ita wannan makaranta ba ta Albani ba ce, ko da ka ji an ce Albani Science Academy, ba mallaka ba ce, ba a ce Albani Science ba, Albani. It is only named after Albani, kamar yadda Ahmadu Bello University.
Ba mallakar Ahmadu Bello ba ce, an sa suna ne. Kamar Aminu Kano Teaching Hospital, kamar Murtala Muhammad Airport, sunaye ne ko? Haka Albani Science Academy ba ta Albani ba ce. Abin da yake faruwa, malaman farko daga cikin malaman salaf sukan ainihin zauna in suka fara da'awa, sai su gina makaranta ko masallaci, sai su cika ta da kayan aiki, sai su bar ainihin ɗalibansu, sai a ci gaba da yada da'awar. Amma in ta zama ta malamin ce kuma yana da gado, to idan ya rasu kuma 'ya'yan shi 'yan gayu ne fa, ba 'yan Arabiya ba, sai su ɗaga ta su siya, shikenan da'awar ta mutu. To amma ita da'awar ita ce ta mallaki gurin. Saboda haka idan ɗan gidan malamin yana bin irin da'awar, ya shiga ciki a matsayin ɗalibi, ba a matsayin ɗa ba, don ba ta uban shi ba ce. A ƙarƙashin haka ba ga babban malamin duniya, Malam Nasiruddin Al-Albani, ya ɗauki miliyoyin daloli, miliyoyin daloli ya bai wa ɗaliban shi su Mashhur da su Salim, yana dab da zai rasu da shekara 5. Ya ce alhamdulillah, ya ce Allah ya azurta ni da arzikin da yake, ya ce ba na buƙatar duk duniya wani ya bani sadakar ko kwabo. Ya ce na ga kuna da sha'awar irin gine-gine na zamani da ake cewa markas Islami, suka ce ƙwarai. Ya ce ku je ku kawo bil, duk abin da kuke so ku zo ku kawo, za a ba ku ku gina. Shi ne ya ɗauki kuɗi ya ba su suka gina Albani Center, tana nan a Jordan a yanzu. A yanzu Mashhur ne yake shugabancinta. A shekarun baya Salim ne yake shugabancinta. Ba da jima wannan ba kuma ainihin Ali Hassan zai koma yana shugabancinta. To wannan kaga inda kayan gado ce, lokacin da Nasiruddin Al-Albani ya rasu, wasu 'ya'yan shi suna Jordan, wasu suna Jidda. Dukiyar da ya bari sai aka raba da sai a raba da wancan makarantar. Amma da yake ba kayan gado ba ce. Saboda haka ita wannan makarantar gaskiya ba rumo ba ne malam, duk waɗanda suka faɗi gaskiya ne. Ni ne nake ginawa, ni kuma da nake ginawa ni kaɗai nake ginawa, amma ba tawa ba ce, ba kuma gado na ba ce, ba kuma ni da wani haƙƙi a ciki, tana wakiltar da'awa ta ce. Amma abin da za a gada shine in Allah ya sa na mutu na bar wani abu, kuma na mutu na bar ba ko kwabo, to shikenan sai a gaji addu'a. Wannan gaskiyar lamari, wannan kuma shine daidai da irin da'awar da nake bi ta salafiyanci. Wannan shine insha Allah, Allah ya taimaka.
Kenan bar shi kawai. Ya shiga sosai. Ya shiga. Alhamdulillah. Yan uwa, kun ji dukkanin bayanai na Sheikh Malam Albani. Eh? Dukkanin bayanai na Sheikh Malam Albani. To, yanzu in muka ji saurari bayanin Albani, za mu samu cewa duk bayanan da ya yi ya gina ta ne a ka ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Ya ɗauko ne daga Albani na can mutumin Albaniya, bature mai gyaran agogo na Albaniya, wanda aka ba shi control ya rubuta hadisan manzon Allah, kuma ya samu kuɗi, kuɗi iya kuɗi, ‘ya'yansa sun wadata, abin da ya rage na shi ne ya ɗauki wannan ya gina wannan markas na santa na markas. Kai kuma iyalanka suna nan suka cina cikin yunwa da wahala, ka ce wai ka gina wai wata abun nan. To ina addini? Addini din ba da son zuciyarka za ka yi ba, addini abin da koyarwar Allah da manzansa shine addini. Wata rana wasu mutane guda uku suka je suka ka kula da in ko an ce ma murya.
Na'am.
An fahimci zancen? Suka je gidan manzon Allah saboda su yi monitoring din ibadar manzon Allah. Da suka je suka ji duk abin da suke so su ji daga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to wannan manzon Allah kenan. Saboda haka ɗayansu ya ce ni ba zan yi aure ba har in mutu, kawai ibada zan yi. Ɗayansu ya ce to daga yau da daddare ba zai yi bacci ba, ibada nafila zai dinga yi. Ɗayan ya ce ni kuma kullum da rana azumi zan yi. Sai manzon Allah ya ji su sai ta ku zo mu.
Ya ce ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na yi aure, yanzu ma cikin gida na kuka zo kuka tambayi iyalai na irin bautan da nake. Saboda haka an nikahu sunnati wa man ragiba an sunnati faqad ragiba anni. Kaji? Ya ce na ji. Ya ce kai kuma da kace ba za ka yi bacci da daddare ba, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina bacci da daddare, ina ibada, ina baiwa iyalai na haƙƙina. Kaji? Ya ce na ji. Kai kuma da kace ba za ka ci abinci da rana ba sai da daddare, ba na kullum za ka dinga azumi. To ni Annabi Muhammad sallam ina azumi kuma wani lokaci in ci in sha. Saboda haka kaga ibada ba son zuciyarka ba ne. Duk abin da kuma kake so a addini akwai shi, an riga an yi shi kafin kai. Kafin kai an riga an yi shi. Wakafin ai dan an faɗa ne ka zo ka same shi. Hubusin dan an yi ne kai ma ka zo ka yi. To ashe ya tabbata. To me yasa halinsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya zace, ya Rasulullahi, ni fa mace ɗaya ne za ta gaje ni duk wannan dukiyar nawa. A tasaddaqu bi mali kulli, shin zan iya in yi sadaka da dukiya na gaba ɗaya? Manzo Allah ya ce masa la, ba za ka yi. Ya ce to nisfu mali, zan iya in raba dukiya na kashi biyu, in ba da rabi, in bar wa magada rabi. Manzo Allah ya ce la, ba zai yiwu ba. Rabi fa, manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba. Sai ce to na ji ya Rasulullahi, fa sulus, in raba kashi uku, in ba da ɗaya, in bar biyu ga magada. Manzo Allah ya ce fa sulusu kasir, fa sulusu kasir. Sulusi fa tana da yawa, sulusi fa tana da yawa, sulusi fa tana da yawa. Kaga dai ma'ana yanzu a nan malamai sun yi ittifaki cewa bai kamata maka ba da sulusi ba, ya kamata ya kasa sulusin ma, saboda zai ce cewa sulusi fa yana da yasu, amma dai aka ce ba in dai ta kauce daga sulusi za a miyar. Malam, ko risala ka je ka karanta, risala kawai in ka karanta zai gaya maka duk wasiyan da za ka yi, duk abin da za ka yi, in dai za ta wuce. Babu fil wasaya wal mudabbiri wal muqatibi zuwa ƙarshe. Wa yahiqu ala man lahu ma yusi bihi an yu'idda wasiyatahu. Duk mutumin da yana da wani wasiya da yake so yayi ba, to yayi shi kafin lokaci yayi, ya tanada shi. Amma sai malam mai sai ce wala wasiyata liwarisi, babu wasiya kuma ga wanda zai gaje ka, babu wasiya ga wanda zai gaje ka. Ma'ana wannan ɗanka ne, to ba za ka ce in na mutu a bashi miliyan kaza, a wannan in ka za ka mutu kawai ka mutu. Shi dai ɗa yana da dama gado a ciki, saboda haka ba za ka yi masa wasiya ba. Wal wasaya kharijatun min as-sulusi wa yuraddu ma zada alaihi illa an yujizahu al-warasatu. Sannan kuma duk wasiyan da za ka yi kharijatun min as-sulusi, in dai ta fita daga sulusi, ma'ana in ta zarce sulusi, abin da duk zaka ba saboda Allah, in ta wuce ɗaya daga cikin uku shine sulusi, ɗaya daga cikin uku, in ya wuce ɗaya daga cikin uku, wa yuraddu, za a mai da shi ma za da alaihi, duk abin da ya karu akan sulusi to za a mayar wa magada kayansu. Iyakacinka shine ya zama sulusi. Illa an yujiza warasatu, sai dai in magada suka ce tunda babanmu yayi mun haƙura, to shikenan magana ya kare. Amma in ba ka ba, in ka ba da sama da sulusi to ba zai yi ba. Dan a hadisin wannan mutumin da ya ce ya Rasulullahi, ni fa dukiya na mace yarinya ce ƙwaya ɗaya za ta gaje ni, saboda haka ina da gashi tilin arziki, a tasaddaku, sai na yi sadaka da dukiyar gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce masa la. Ya ce to ya Rasulullahi, zan iya in raba dukiya na kashi biyu in ba da rabi? Manzo Allah ya ce masa la. To wasulusu, sai manzo ya ce fa sulusu kasir, sulusi fa yana da yawa, sulusi fa yana da yawa. A ƙarshen hadisi manzo Allah ya ce ka mutu ka bar iyalanka cikin talauci da wahala, gwara ka bar su cikin wadata. Ka mutu ka bar iyalanka cikin wahala da talauci da kangi, to gwara ka bar iyalanka cikin wadata. Wannan shine wasiyar Annabi Muhammadu, shine maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a duba cikin gadon da Albani ya bar wa iyalansa da cikin wayannan abin da ya ce makaranta ko wanne ya fi yawa, bai fi sulusi ba.
Bai fi sulusi ba. Me ya bar wa iyalansa na gado? Abin da ya bar musu ya kai kashi biyu na wannan bai karu akan sulusi ba. To tun daga nan in dai abin da ya bar musu ya fi sulusi, to za a dawo magada kayansu. Yanzu ga shi yar shi guda ɗaya tana fama da hanta. Kaga daga dai ganin su cikin wahala suke, cikin bakin wahala suke. Su kuma almajiran da yake sinanu ne, ba su da albarka. Ko ban Albani bai bar muku anini ba, bai bar muku makarantar nan ba, ya kamata ku kyautatawa gidan malamai. Wasu sun fi suna cewa ai wannan abun ya kamata a goge clip din. Ya za a goge? Tun da suka mutu, tun da Albani ya mutu, kuma wai gidansu ne? Kun san halin da suke ciki? Ba ku sani ba. Da na mana bidiyon Albani guda ɗaya.
Abin da nake cewa jama'a, wannan wakafi yadda mai shi ya tsara shi haka ake gudanar da shi. Babu wani zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai ɗibe ka ga abin nan. Sai na Umar lokacin da ya wakafin shi, yana da ɗa ai Abdullahi ɗan Umar, amma yana da ya Hafsa. Da ya tashi sai ya ce in Allah ya ɗauki ran shi ga yadda yake so Hafsa ita za ta kula da wannan wakafin. Idan ita kuma Allah ya ɗauki ranta, a dubi cikin 'ya'yanta wane ne ya fi hankali da natsuwa, shi ne zai kula da wannan. To ni kuma wakafi na jama'a babu hannun ɗana ko ƙwaya ɗaya, babu hannun iyayena, ba hannun ƴan uwana, duk wani da muka haɗa jini da shi ba shi cikin ƴan kwamitin wakafi na ma. Daga cikin ɗaliban makarantar ne muka dubi waɗanda muka ga sun dace, kawai muka ɗiba su ne za su zama waɗanda kwamiti na amintattu, waɗanda su ne za su gudanar da makarantar da komai. Na haka a cikin wakafi na ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangi na ko wani jika nawa ba. Kuma wannan ka'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi a kwamitin inda ya zama ɗanta. Wannan shine tsarin insha Allah ta'ala. Amma ni dai da kaina ban saka kowa nawa ba, kuma ban yarje ban yafe wa kowa nawa ya shiga duk wani abu wanda ya shafi harkar Darul Hadisi ba, ko da ya ga abin zai lalace, ba abin da ya shafe shi. Wannan
To, sa mana.
Allah ya kiyaye.
To, kun fahimci zancen yanzu? To yanzu da Allah ina aikin hankali. Iyalanka me suka yi maka? ‘Ya'yanka me suka yi maka? Kai wani mutabari ne da wanda zaka kai addini naka ne? Ko addini kayan gidanku ne Albani? Yanzu inda yana da hankali ba ya yanka wa kansa hukunci ba. Sai na Umaru da ya tashi, waye zai gudanar da hubusinsa? Bai ɗauko wani bare ba, ‘yarsa ya ɗauka ya baiwa. ‘Yarsa. To kai baka da ya ne, yanzu ‘yarka ce an aka biyo ta bashi 400,000 da sana ana so a jefa ta cikin kurkuku. Kai baka da ‘yar ne? Kuma manzo Allah ya ce alwaladul Kabiru manzilatul abbi. Babban ɗa shi yake matsayin uba. In uba ya kau, ɗanka yanzu ba zai iya riƙe hubusinka ba, yanzu shi ne babban ɗanka, shekararsa nawa yanzu? Kuma abin da ake gudanarwa ba kyauta ba ne, kuɗi ne ake karɓa. To yanzu shi ba zai iya yin controlling ɗin makarantar ba, kuma a karɓi kuɗin third time, first time, second time, third time, abin da aka biya malamai da sauransu, saura kuma 'ya'yan malam su amfana da abin. Ba za a yi haka ba. Tunda ba maganar hubusi ba ne yanzu ake magana ta ce ta neman kuɗi ne. Darul Hadis kuɗi take nema da wannan makarantar, ba kyauta ake karantar da yaran ba. Shi kuma ma'anar hubusi in ka bayar, ka ba da shi ne kyauta. Kyauta a karantar da mutane kyauta. A kuma yadda ka faɗa haka za a yadda ya faɗa na farkon na haka yake. In ka ce ga yadda za a yi, ma'ana in ka ce wannan abin da fili na bayan masallaci za a yi, to ba canji masallacin za a yi. In gida za a yi baki su sauka shi za a yi. In makaranta za a yi, makaranta za a yi. Iya abin da yake akwai, in ka yi abin da ya saba wa shari'a dole a canja shi. Wannan shi ne magana. Idan ka yi je ka aikata abin da son zuciyarka ne ya saba wa shari'a, to wannan kuma shari'a ba za ta saurare saboda shari'a ba kayan gidanka ba ne.
Shari'a ba kayan gidanka ba ne. An fahimta ta? To saboda haka abin da ake buƙata a addinin musulunci, komai ka'ida ake bi, ka'ida ake bi. Yanzu dai kai kaga dai wannan sahabi ne na manzon Allah, ya zo ya ce ya Rasulullahi, dukiyar nan nawa kaf gaba ɗaya mace ce kawai za ta gaje ni. In sadaka ce, manzon Allah ya ce masa ba zai yi ba. Nisfu mali, to rabin dukiya ba, manzon Allah ya ce masa ba zai yi ba. Ya ce masa sulus, in ba da sulusi a kashi uku in ba da ɗaya, manzo ya ce fa sulusu kasir, fa sulusu kasir. Manzo ya ce masa ka mutu ka bar iyalanka cikin talauci, suna bara a tsakanin mutane, gwara ka bar su cikin wadata shi ya fi alkhairi. Kaga a wancan ƙasar na farko kawai ya ɗauko abin da Albani, baturen Albaniya ya shi ne ya ce shi ma kawai wai salafu shi ne kaza. Ba salafu muke ba, Albani ake bi ba, Allah da manzansa ake bi. In kai ka cika suna, to yanzu kaga da bakinsa ya ce sai na Umaru da ya tashi yin wakafinsa dankawa ‘yarsa ya yi, ‘yarsa ai yana cikin iyalansa, ko bai baiwa Abdullahi ba, ai ya baiwa ‘yarsa. In ya baiwa ‘yarsa da Abdullahi duk abu guda ɗaya ne. Kuma nasu abu ne na fi sabilillahi, ba kuɗi ake karɓa ba, ba naira ɗaya da ake caja. To amma wannan kuɗi ake caja. Saboda haka kaga yanzu maganan da ɗansa ya faɗa, ni shi ina kansa. Maganansa Abdurrahman ɗansa, babban ɗansa, abin da ya faɗa. Da ya zo ya ce wannan uwar ta faɗa a cikin kaset ɗin uwar, ku je ku saurara ku ji. Uwar gidan Albani ɗin. Ya ce shi Abdurrahman ɗin ya zo ya ce mata, ya ce mama ki yi haƙuri, mu yi haƙuri. Ya ce babanmu shi ya cuce mu. Eh, Abdurrahman ɗin abin da ya faɗa kenan. Ya ce babanmu shi ya cuce mu. Wannan shi ne magana da gaskiya, babansu shi ya cuce su. Babansu shi ne babban makinsu, shi ne wanda ya zalunce su, shi ya cuce su. Don ba yadda za a yi abin da ba a kuɗi ake ba kyauta ba ne. Kuma baka bar iyalanka cikin wadatan da har ba za su yi wannan abu ba. Ka je ka kashe kuɗi miliyoyi, su suna shan wahala. To saboda haka kaga da ka bi abin da shari'a ya faɗa, abin da ka bayar nan bai wuce sulusi ba. Kuma sannan ka danka wa iyalanka za su iya gudanar da wannan makaranta ce, yaronka ya makaranta, ita ma ta yi makaranta. Gashi za mu ji maganar yarinya wanda har ta je ma ta kai takardunta a ɗauke ta karantarwa, an hana ta a makaranta. A makarantar babanta wanda ya gina ba, ta ɗauki takardunta ta kai a ɗauke ta aka ki. Ana binta bashi, za a kulle ta, ta ɗau ta, suka je suka ce ba za su bayar ba. Da farko ma an yadda za a bayar, da suka je suka ce sai suka ce ba za a bayar ba, sai an kawo wani abu na jingina. Suka ce to matar ta ce tana da gadon ta gida, aka kai, ko kuma akwai wanda ita makarantar akwai gidansu da take haya, ta ce to a ba su ko kuma kuɗin shekara 2 su biya wannan bashi. Duk kuka hana su. Wannan ko kafiri ba zai yi musu ba. Ko a banki suka je suka ba da takardar su ba za a ba su wannan 450,000 ba. Kafiri wallahi sai ya yi musu wannan. Wannan dai ka je da takardar ka gashi nan da Allah, duk lokacin da muka mayar ku ba mu takardar. Ba wanda ba zai musu wannan abu ba. Amma kuka hana. To yanzu ne ƙarshe abin da masayar da suka ke yanzu suna kotu. Suna kotu. Gashi nan yarinya ta ce ƙwarai kuwa sun kai kotu, su kuma ba burinsu duk yake duk wanda ya yi mana mugun zato suka ce ya cuce mu, ya zalunce mu. Saboda haka ai almajiran babansu ba a Zariya kada ya kai 2,000 ta ce. Saboda haka a cire wannan kwamitin a sa wasu kwamiti. Ka gane? Saboda haka in dai suka je kotu na musulunci wanda suka san doka, wallahi za a miyar musu masu riƙe da hannunsu. A miya a ciki makarantar ba wai fi sabilillah ake koyarwa ba, a kuɗi ake koyarwa ba. Wani a cikin su zai iya zama headmaster, wani zai iya zama treasurer, wani zai iya kaza, duk sun tashi sun yi karatu. Me ba za su yi ba? Idan wata ya yi kuɗin da aka karɓa a sallami ɗalibai, a sallami malamai, abin da ya rage kuma in akwai maintain da makaranta a yi maintain da makaranta. In babu, in akwai wanda yaron da kai ƙarshe ba a makarantar akwai ba su biya kuɗi ba, yaran Albani ba su biya kuɗi ba, aka koro su. Duk uwar ta faɗa. Akwai lokacin da aka kai su ma ruwa yana dukan su haka aka je saboda ba su biya ba.
Akan wannan dalilin har an je police station. To saboda haka yanzu danna mana na ƙarshe.
Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba da biyu, me
Eh, Abdurrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakinmu ɗaya, mamanmu ɗaya da shi. Mi mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdurrahman ya yi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna
tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙaryar. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana mu duniya halin da ake ciki. Shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce don me yasa muka zama haka.
Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakin mu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai. Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce, amma bayanin shiga da kuɗi da yake na makaranta yana mana bayanin komai. Wanda su kuma yanzu sun lulluɓe kansu, sun takura kansu na wasu adadi da su kaɗai suke yin abin da suke ba mu sani ba. To mu muna son a ringa irin wannan transparency ɗin ne da mahaifinmu yake yi. Sannan kuma sai magana ta biyu, cewa idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, ba su kaɗai ba ne ɗaliban malam, akwai ɗaliban shi aƙalla fiye da 2,000 a Zaria kaɗai, banda wajen Zaria ma. Idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, akwai wanda za su iya riƙewa, su bi kuma tsarin da ya tsara ta a kai. Kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Duk da al'umma sun yi kuskuren fahimta tun da ba su ji daga bakinmu ba. To ni yau na faɗa muku cewa ga abin da muka kai su ƙara a kai, cewa sun dunkula kansu suna wasu abubuwan da ba mu fahimce su ba. Muna son a dinga komai open ne. Kuma waƙafi na mahaifinmu, waƙafi muna son waƙafi. Mu ma muna fatan Allah ya azurta mu mu yi irin waƙafin da ya koma fiye da nashi.
Shine magana.
Amma lallai lallai sai an dawo kan turbar da ya ɗora waƙafin nan akai. Ba za mu taɓa bari ba, saboda ba zai yafe mana ba ma idan ba mu yi wannan ba. Mu muna gani ne, muna faɗan addini ne, ba wai na wani abin duniya ba ko wani abin rayuwa. A'a, mu muna ganin wannan ya zama mana dole a matsayinmu na 'ya'yan shi kuma ɗaliban Darul Hadis. So wannan abin da zan iya cewa game da shigan mu kotu, insha Allahu.
Ra'ayina don in fara business.
Wallahi ni na fahimce su 100% malam. Wallahi. Baba. Halace dai on. Harka ce ta kuɗi. Wasu kartin banza suna amfana wai da sunan wakafi. Su suna shan wahala. Ai in aka zo aka ce to a zo a yi musu bayani, ai komai zai fita filla filla. In dai ku za ku iya ku ci ku sha, to me zai hana su ba za su iya su ci su sha ba? In dai ku za ku iya ku biya ba kanku bukatu, kun yi kewaye kanku, sun ware, kun ware su. Ina aikin hankali? Su mahaukata ne? Sun yi karatu, sun san me a duniya yake tafiya. Duk wanda ya soki wayannan wannan matan da ya mata, wallahi ya zalunce su. Saboda me? Kayan babanmu ne ba. Shi Albani ba ya mutu ba, ba ya zalunce su ba. To dole su nemo wa, ko ni dan Albani ne sai na kai shi kotu in kwato wa hakki na wasu kartin banza. Ina gani ina ji, wallahi tallahi ba za su zalunce ni ba.
Ido na tarwal ina kallo. Wani kawai banza tashi ne wai da sunan almajiri babana, wai ya zo kawai ya ƙwace. Ina ganin dukiya mala-mala yana tafiya, ba fi sabilillahi ake koyarwa ba, kuɗi ake biya. A wani addini inda kyauta ake karantarwa, su ma ba za su kawo, su ma ba za su nemi wani abu ba, rikici ma ba zai tashi ba.
Tabbas, tabbas.
Amma sun san ba kyauta ake koyarwa ba, kuɗi ake biya, kuma kuɗi muna-muna ake samu a makarantar.
Tabbas.
Su kuma suna nan suna shan wahala. Karshe bashi ake binta, kun ki ku biya mata. To me ya rage? Kai ma Abdurrahman, ina maka nasiha, ka dawo ku haɗa kai da iyayenka da kannanka. Kai Abdurrahman yanzu ka isa ka ba darul hadis ba, ko darul menene ya kamata ka riƙe shi. Girman ka ya kai, ya kamata a kai ne zama kai ne director a makaranta, ya kamata ka zama kai ne director. Maganar da Albani ya yi yashashiyar magana ne, ba hannun ɗana, wannan karyan banza ne. Don me ka haife su? Don me ka haife su? Ai suna da hakki a kanka, ba kai kaɗai kake da hakki a kansu ba.
Tabbas.
Ba kai kaɗai kake da hakki a kansu, suna da hakki. Akwai hakkin uba a kan da, akwai hakkin ɗa a kan uba. Saboda haka manzo Allah kuma ga abin da ya faɗa, ka mutu ka bar su suna cikin wahala, suna shiga cikin mutane suna roko, gwara ka mutu ka bar su da arziki cikin rufin asiri, in ji Muhammadu Rasulullahi. To wai Albani kuma shirmen banza wanda dama karyan banza suka zo suka koyar, shi ya sa kuma gidansu sai ya tozarta. Wannan kawai abin da muke magana ɗin, a'a, a kwato wa a karbo a hannun kartin banzan ne a ba su su gudanar da makaranta. Amma ba haka ba, mu mun san cewa Albani ba zai karasa lafiya ba, bayan sa ba za su zauna lafiya ba. Kuma ko da wannan makaranta an ba su, siyarwa za su yi su cinye shi, kuma kuɗin ya kare. Amma yanzu ko saboda ba su shirya alheri ba, dan ba ma so mu yawaita karatu ne, wannan ba shine maudu'i domin ba. Amma a yanzu maganan da ake yi, an zalunci iyalan gidan Albani, an zalunce su. Saboda haka maganan cewa wani gaba kake da 'ya'yanka, ka ce wai ko iyayensa ba, ya ce ka duba ba rashin albarka, ya ce ko iyayensa duk wani jini na ba a neme shi shawara ba. Wani gaba kake da su, wani bakin ciki kake da su? Kai din ba alfarma ka samu ka gina ba, noma ya gina makaranta, ba kuɗin banza ba ne duka, kuɗin wargaza musulunci. To saboda haka dole fitintunu irin wannan ya faru a cikin gidanku, dole ne, dole ne. Yanzu gashi nan ɗa da uba da ɗa duk ana baran-baran, kuma duniya tana ji.
Tabbas.
Wani malami wai dala ina roko a goge, don me ba za a goge ba? Zagin da yawa shahinai an goge su, cin mutuncin da yawa shahinai an goge su, an ki a goge. Kuma duniya ta riga ta kalla ta tafi, wala ta tafi, kuma kaɗan ne wannan ɗin.
Tabbas.
Saboda haka abin da muke faɗa, wannan yaran an zalunce su, ubansu kuma ya zalunce su, kamar yadda Abdurrahman ya faɗa. Abdurrahman ya gaiwa jatumarsa wannan magana hake, Albani shi ya zalunce su, ‘ya'yanka ne na cikinka. Manzon Allah kuma cewa yayi alwaladul Kabiru manzilatul abdi, babban ɗa shi ne matsayin uba idan uba ya kawo, zai iya gudanar da. Kuma gashi nan da bakinsa ya kawo, sai dina Umaru da yayi wakafi ‘yarsa ya ɗauka ya wakiltawa. Kaga ga manzo Allah kuma ya ce wani alaikum bi sunnati wa sunnatu khulafa'ur rashidina. Kai kuma ka ɗauki ka ɗanka wa wasu karti marasa albarka wanda ba su san komai ba, ba su san mutuncin gidanka ba, ba su san mutuncin iyalanka ba.
Gaskiya.
Shine wannan, alhamdulillah muna gode wa Allah irin arzikin da Allah ya yi wa ɗarika. Wallahi tallahi shehi idan ya mutu, wallahi tallahi bai bar komai ba, amma gidansa ba zai wulaƙanta.
Gaskiya ne wannan.
Gidansa almajirai na babansu za su riƙe su. Kuma yana mutuwa ba za a ɗauko wani ba, saboda me gidan kansa a ɗauko babban ɗansa a ce shine halifa. Wannan shine saboda hadisi ne na manzo Allah. Wayannan jahilai da ba su yi karatu ba, wai ya ɗauko kofi daga Albani, kofin da ka ɗauko na Albani, Albani daloli sun ishe shi, ƴaƴansa ba sa cikin wahala, ka je ka dube su.
Tabbas.
Amma kai ƴaƴanka suna cikin wahala, ƴaƴanka suna cikin masi, ƴarka guda ɗaya yanzu tana da ciwon hanta, ga suna daga ganin su dukkan su sun kode, ba sa cikin hayyacinsu. Ga kuma gangamin makaranta wanda za ta iya ta riƙe su, kuma wakafin bai saya ba. Amma wasu karti su suke cin alfarman abu. To saboda haka wannan shine makoman duk wani dan izala.
Wannan shine makoman duk wani basalafi, ba za su gama da lahira duniya lafiya ba, kuma ala na lahira yana jiran su. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.